Babu wanda ya karɓi kuɗi aka ba shi aikin kwastam.
Za ku ɗauki mutane 3,900, gashi kuma mutane 570,000 da wani abu sun nemi wannan aiki. Yanzu waɗannan matakai za ku yi ku yi adalci?
Mataki na farko shine mu samu mutane da kwai abin da ake kira criteria, da kwai waɗansu matakai da za mu yi amfani da su waɗanda duk wanda bai fulfilling wannan requirement ɗin ba, da farko za a iya cire shi daga cikin wannan tsari.
Duk fargabar da ake cewa idan ɗan talaka ya nema shikenan kawai, kun dai kawai kira ne ya cika sharuɗa ne kawai ya ci shikenan ba zai samu ba. Waɗannan matakai ne da za ku ɗauka da za su bambanta da zarge-zargen da ake wa sauran jami'an tsaro da sauran ayyuka ma gaba ɗaya a Najeriya?
A Najeriya mataki na farko shine ai gashi abu a buɗe muke, ba a lullube muke yin shi ba. Inda mun yi a lulluɓe shine za a ce ai muna ƙoƙarin mu lulluɓe abin mu yi abin da bai kamata ba. Gashi a bayyane. Me yasa na fito na gaya maka alƙalaman mutanen da suka yi applying?
Idan cikin ku jami'an tsaro kun iya gyara jami'an hukumar ku, manyan jami'an hukumar kwastam kun iya gyarawa sun gaza karɓar kuɗin matasa sun ba su wannan aikin. Wani kuma wuri da ake fargabar cewa za ku samu matsin lamba shine daga 'yan majalisar dokokin Najeriya, daga wuraren zarta, wato fadar mulki ta Abuja ta zartaswa, a executive kenan, za a kawo muku list a ce muku gashi. Ya za ku kauce wannan matsin lamba ɗin?
Ni ban ga wanda ya kawo list ba. Amma idan an kawo ɗin za ka gani ko za ka ji labari. Babu wanda ya kawo mana list for now ya ce a ɗauki mutane aiki ko ya karɓi kuɗi. In wani ya karɓi kuɗi zai ba wasu aiki, kaga ni ba hurumi na ba zan iya sani ba. Amma ni ina magana da yawun hukumar custom ne. Saboda duk abin da zan faɗa, zan faɗa abin da ya shafi hukumar custom ne. Kuma ni ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne.
So zan yi magana dama abin da mutane suke cewa, abin da mutane suke cewa, ofisa, shine kamar matsin lamba ce wannan wadda ku zai wahala ku iya amincewa akwai ta, amma matsin lamba ce idan 'yan majalisa suka kawo muku sunaye kuka ki amincewa ku karɓa ku ɗauki waɗannan matasan aiki, to zai kasance akwai hukunci a kasafin kuɗin ku na gaba da sauran abubuwa.
To wannan yanayi ne wanda ina ganin idan ka kawo su a cikin program za ka iya tambayar su, amma ni dai ban sani ba, ban gani ba.
Faifan bidiyo na ɗan Bello, na san hukumar ku tana nan tana nazarin shi, da ake zargin hukumar ku ta customs ta danne 'yan arewacin Najeriya ta abin nan haka da sauransu. Kamar me zaka ce kan wannan zargi haka da ake ma hukumar custom, musamman ma controller ɗinku? Matasa kusan 600,000 ne suka nemi shiga aikin custom a tarayyar Najeriya bayan da hukumar ta hana fasakori a ƙasar ta tallata neman shiga aiki a shafukan sada zumunta. Shin wani hali ake ciki ne dangane da ƙoƙarin da hukumar take na ɗaukar sabbin ma'aikata? Waɗanne matakai hukumar ta ajiye domin yi wa kowa adalci? Sannan a baya-bayan nan akwai zargi da ake wa hukumar ta kwastam da daƙile wasu 'yan arewacin Najeriya da ke aiki a hukumar. Shin menene martanin hukumar kan wannan zargi? Domin tattauna waɗannan batutuwa da ma wasu a cikin shirin, mun gayyato muku Assistant Controller Abdullahi Aliyu Mai Wada, mai magana da yawun hukumar ta kwastam a Najeriya. A AC, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka da warhaka, da fatan na same ka lafiya.
To alhamdulillah, to kai tsaye kamar wani hali ne ake ciki ne dangane da ɗaukar matasan nan aiki?
Daga farko zan fara da godiya ta musamman da bani wannan dama domin na fahimtar da al'ummar mu game da halin da muke ciki a wannan abu da muka fara na ɗaukar ma'aikata a cikin ita hukumar hana fasa ƙauri ta Najeriya. Daga farko zan nuna cewa hukumar custom ta fitar da sanarwa ta ɗaukar ma'aikata a cikin Najeriya kuwa kusan ma'aikata 3,927. Wannan ma'aikata da za a ɗauka ya biyo bayan a tsari ne wanda ita babbar federal government ta Najeriya ta bayar da wannan doka cewa ɗauki mutum 3,927. Da kwai abin da Turawa suke kira vacancies, that is an samu gurbi na ɗaukar ma'aikata. Shi wannan ɗaukar ma'aikata ba ana yi ne da ka ba, ana dubawa a ga menene mutanen da ake da su a cikin hukumar custom, sannan sai a amfani da wannan dama a fitar da wa'annan vacancies, that is wannan gurbi da ake da shi wanda za a kawo a 'yan Najeriya su zo su cike wannan gurbin.
Mun sanar da sanarwa a jaridu, kusan jaridu guda uku, sannan kuma muka buɗe shi wannan portal ta yanar gizo-gizo a ranar Juma'a 27 ga watan Disamba na shekara ta 2024. Mun buɗe wannan ɓangare, wannan abu ta yanar gizo-gizo ya yi kusan sati ɗaya, inda muka rufe shi a ranar Alhamis 2 ga watan Janairu na shekara 2025. Bayan mun rufe, mun samu mutane da dama sun yi ƙoƙari sun zo sun cike wannan form na shiga aikin kwastam ta wannan hanyar yanar gizo-gizo. Kusan su mutum 573,519 su ne waɗanda suka cike.
Wato mutane kusan 600,000 kenan suka nuna sha'awar shiga.
600,000 babu 'yan kai sun nuna sha'awar za su shiga wannan aiki. So bayan mun yi wannan, mun rufe, so yanzu za mu yi dalilai da wayansu abinda Hausa suke cewa parameter, wai sorry, Turawa suke kira parameter. Za mu yi amfani da wannan damar mu tantance wanda suka cancanta a kira su a gurbi na gaba, wanda shine jarabawa wadda za a yi nan da lokaci ba mai tsayi ba insha Allah. Sannan kuma wanda za a ɗauka wannan mutane 9,000 ɗin sun shafi ɗaukar ma'aikata na shekara
Amma kamar mutane nawa ne kace za a ɗauka?
3,927 su ne wanda za a ɗauka. Kuma cikin 3,927 ɗin ya shafi wanda za a ɗauka a shekara ta 2024 da 2025.
Wato da a lokaci ɗaya a cikin wannan sabon shekara kenan gaba ɗaya za ku ɗauke su.
Duka za a ɗebe su gaba ɗaya.
To kafin mu je matakan da ake bi ɗaya bayan ɗaya, na san kamar jami'an tsaro, kamar idan kuka wallafa buƙatar neman mutane su zo su shiga aikin ku, ana cewa a cikin wannan akwai injiniyoyi, akwai likitoci, akwai 'yan sakandare, akwai masu diploma da digiri haka. Kamar da waɗanne wane category ne kuka tallata kuma mutane suka nema a yanzu?
To a cikin wannan tsari da aka yi a customs, muna da ɓangare biyu. Da kwai ɓangare waɗanda suke shi asalin aikin custom ɗin, wanda ya shafi karɓar haraji, ya shafi hana fasa ƙauri, ya shafi duk ɓangarurruka da yawa na custom, su ake kira a turance general duty. Da kwai kuma waɗanda ake kiran su support staffs, su ne waɗanda suke suna da ƙwarewa ta musamman a wani ɓangare da zai taimaka wa aikin custom ɗin, kamar su likitocin da kai magana a kai, kamar har ɓangaren mu na public relations da wanda za a ɗiba ɓangaren public relations, da kwai kamar su accountant, kamar su injiniyoyi da sauransu da yawa, duk wayannan direbobi wanda su tuka motoci duka mun wannan. So muna da kashi huɗu na mutanen da ake ɗauka. Da kwai wanda muke ɗauka na farko waɗanda suke da digiri na jami'a ko kuma HND wanda ake a jami'o'inmu na polytechnics gaba ɗaya. Wayannan su ne ake ɗauka su a mataki na albashi na takwas, wanda ake kira level 08. A cikin su, su GD ɗin nan wanda suka shiga, that is za su yi aikin custom, asalin aikin custom ɗin, muna da kusan mutum 249,218 su suka yi applying for wannan general duty a masu digiri da HND kenan. Sai su kuma ɓangaren da za su taimakawa wajen aikin custom, wannan wanda su ƙwararru a ɓangare da yawa na aika, kamar direbobi da waye da injiniyoyi da jami'an hulɗa da jama'a da sauransu, muna da 27,722. Da kwai kuma wanda za a ɗauka wanda suke da diploma ko kuma suna da abin da ake kira NCE. So wayannan ana ɗauke su a mataki na albashi na shida, wato ko level 06 kenan. A cikinsu mun samu GD kusan 115,000 suka yi applying da 634. Sannan su kuma support staff wanda za su taimaka wajen ayyukan, kamar irin su accountants da na yi magana a kansu, muna da mutane 12,952. Haka zalika da kwai kuma wanda ake ɗauka da mataki na secondary. So a mataki na secondary kashi biyu ne, da kwai wanda yake da 5 credit kuma yana da maths and English, da kwai kuma wanda ba shi da akasin haka. Dukansu muna da mataki na uku da mataki na huɗu, wato kan level 3 da level 04.
Cikinsu GD an samu mutum 153,593 su suka applying for GD. Sai SS kuma an samu mutum 14,400. So idan ka hada shi zai baka 500,700, no, sorry, 573,519. A mutum huɗu su ne ake kira invalid a ciki. Asali wanda suka yi apply muna da mutum 573,523. So in ka cire huɗu, shi sa za su dawo da 519.
Wato kenan kamar akwai mutane huɗu da suka
huɗu invalid ke applications.
Wato to AC Abdullahi, kaga kenan akwai babban aiki gare ku, za ku ɗauki mutane 3,900, gashi kuma mutane 570,000 da wani abu sun nemi wannan aiki. Yanzu waɗannan matakai za ku yi adalci ya kasance ɗan talaka ya samu wannan aiki ba tare da ya bi ya nemi godfather ba da ake cewa haka?
Mataki na farko shine mu samu mutane da kwai abin da ake kira criteria, da kwai waɗansu matakai da za mu yi amfani da su waɗanda duk wanda bai fulfilling wannan requirement ɗin ba, da farko za a iya cire shi daga cikin wannan tsari. Misali, kaga shi aikin kaki da kwai shekaru da ake buƙata mutum ya zamanto yana da su kafin ya shiga aikin. Misali, mutum yana shekara 16 ko shekara 15, kaga ai yaro ne, ɗanye ne. Ba in misali ɗan shekara 15 ko 15 applying, kaga completely za mu cire shi, system ɗinmu za ta cire shi daga ciki. Haka zalika wanda kuma shekarunsa suka wuce, da kwai shekaru na ƙuruciya da ake buƙata, saboda aikin nan ya shafi riƙe bindiga, ya shafi zuwa hana fasa ƙauri, ya shafi mu'amala da waɗanda suke da abu ne mai wanda yake buƙatar hazaƙa da ƙarfi na jiki da waye. Ba za ka ɗauki ɗan shekara 50 ba a cikin aiki. So da kwai shekaru da za mu yi amfani da su. Wannan shine farkon hanya da za mu tantance mu rage waɗanda suka yi wanda ba cancanta ba, da kuma waɗansu hanyoyi da za mu yi wanda ba lallai sai mun gaya ma jama'a ba. So in mun yi wannan, so sannan za mu zo mu fitar da sunayen waɗanda za su zo su jarabawa. So ita kuma wannan jarabawar, a nan za mu ga hazaƙarka, mu ga ya kake, kana da ƙoƙari, wannan digirin da kace kana da shi, kana da shi, za ka iya aikin fasa ƙauri. So wanda ya yi ƙoƙari a jarabawa, sannan za mu ciro waɗanda suke ƙoƙari a jarabawa. Da kwai kuma wasu matakai na tantancewa. Ba za mu ɗauki wanda yake da gurɓataccen hali ba, ko wanda an taɓa gurfanar da shi a gaban kuliya kuma an zartar da hukunci a kan shi, that is ex-convict, ba za a ba shi wannan aiki ba. Sannan kuma wanda yake shaye-shaye, za mu zo za mu gwaji mu gani shin kana da lafiya da zaka iya aikin nan, sannan baka shaye-shaye. Sannan mu ƙara duba cewa takardun nan da ka faɗa na gaske ne. Wasu za su kawo takardun bogi. So in mutum ya kawo takardun bogi, shi ma za mu watsar da shi, wancan kalar da shi. So da abubuwa da yawa. Da kwai kuma wanda wajen application, idan ka ga application din namu, a ƙarshe za a saka duk abin da ka faɗa ya zamanto gaskiya ne ka faɗa, ba ka faɗi wani abin da akasin gaskiya ba ne ba. Idan ka sa wani abu da yake akasin gaskiya, na farko za mu kama ka, sannan za mu gurfanar da kai, za mu yi disqualifying ɗinka, sannan mu gurfanar da kai a gaban kotu domin yi ma ƙarya a cikin, ko kuma a ce zamba ne cikin aminci, kowace kalma zan yi amfani da ita. So za a yi amfani da wannan. So da kwai hanyoyi da yawa da za a iya tantancewa, amma abin da nake so na ce ma 'yan Najeriya shine, bara lokacin da muka ɗauki ma'aikata mun kwatanta wannan adalcin, kuma muna kyautata zaton insha Allah za mu ƙara kwatanta wannan adalcin da muka yi a bara da aka ɗauki ma'aikata. Wa'inda ba su san kowa ba, ba 'ya'yan kowa ba, sun samu sun shiga hukumar kwastam, kuma suna nan da bakin za su iya gaya maka ba san kowa ba kuma suka shiga kwastam. So bana ma muna kyautata zaton za mu ƙara maimaita wannan tsari da ya zamanto wanda bai san kowa ba shi ma ya samu aikin nan in ya cancanta.
To yanzu misali mu dubi mutanen arewacin Najeriya, wanda kuma dai masu jin harshen Hausa, ba arewacin Najeriya ba kaɗai, Najeriya gaba ɗaya, watakila su ne za su saurari wannan tattaunawa. Waɗanne irin kurakure ne yawanci masu neman aikin nan naku suke yi, idan suka yi kuma kuka janye su, sai kuma a zargi ku da cewa ba ku yi adalci ba?
Yanzu da kwai ɗabi'a da ake buƙatar mutum ya zamanto yana da ita tun kafin ya shiga aikin nan. Yanzu misali, ka je ka yi slip, ka yi applying custom, ka zo ka saka a Facebook page ɗinka slip ɗin. Da kwai wasu dattako da wasu ɗabi'u da mutane suke yi da ba su san muna kallon su ba. Duk wanda ya yi wannan ɗabi'un muna kallo, muna profiling, a hankali hankali za mu cancance su. So wanda yake jin wannan magana nake ta wannan yare na Hausa, ina son na jaddada musu cewa ya zamanto abin da ka faɗa shi ɗin ne a kanka. Ya zamanto mutum ne kai nagari, ba ɓata gari ba ne kai, baka da wani criminal case, ba mai shaye-shaye ba ne ba, mutumin kirki ne kai. So sannan kuma ya zamanto kana sauraron bin kafafun yada labarai na gaske wa'anda za su baka tantantaccen labari akan ayyukan da muke yi. Da kwai kwanaki mun samu matsala, wa'yansu har aka yi applying ba su ma san an yi ba. So muna gaya ma al'umma shine muna da shafuffukan yada zumunta da muke amfani da su, muna da shi website ɗinmu na yanar gizo-gizo, kullum duk abin da za mu saka a wurin, sannan kuma za mu saka a jarida. So idan mutum aka zo an kira shi ya jarabawa, maybe bai gani ba, kuma aka zo aka jaraba ta wuce, kaga ai ta wuce shi kenan. So wannan dama ne muke amfani da shi shine idan mutane su kafa kunnuwansu su kuma saurari wurare wannan media houses, that is wajajen yada labarai na gaskiya, domin su saurari abubuwan da za mu faɗa akan shi wannan exercise na ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma zan yi kira ga al'umma cewa tun daga farkon fara wannan aikin, ɗaukar aikin nan, daga zaran mutane sun yi applying wannan aikin har zuwa ƙarshe, ba inda za a ce maka kawo naira 1. Saboda duk wanda ya je ba wani kuɗi ko ya ba wani kuɗi da sunan wai aikin custom, so ya kuka da kanshi. Babu inda muke karɓar kuɗi domin a sa mutum a cikin aikin nan, ko kuɗin form, ko kuɗin screening, ko kuɗin wani abu, ba ma karɓar naira 1 da zumman muna son a ɗauke ka cikin custom. Da kwai ɓata gari, gurɓatattun mutane da suke amfani da kafafun yada zumunta na social media, suna tura mu mutane, su tura musu link su ba da kuɗi domin a ɗauke su custom. Babu kasi yadda custom ba ta recruitment a social media, that is a kafafen yada zumunta na yanar gizo-gizo ba ma yi, sai dai su duba website ɗinmu a www.customs.gov.ng. Wannan shine kaɗai tantattaccen inda za su samu labari, ko kuma social media handles ɗinmu da muke da su gaba ɗaya suna nan duk inda muke muna saka su, su amfani da wannan dama domin samun shiga ita wannan hukuma ta custom ta Najeriya.
To AC Abdullahi, kamar ba wai kamar mutanen da suke ƙoƙarin damfara mutane a shafukan sada zumunta ba, an jima ana zargin manyan jami'an customs a Najeriya suna karɓar kamar gurabe haka, slot slot haka, su samu matasa a ce okay, to yanzu idan ka kawo 300,000, in kana da mai digiri, ya ke kuku a ce mai 300,000, ka ba da 300,000 a baka aikin secondary school, ka ba da 500,000 a baka aikin digiri haka. Menene yasa shi wannan zargi ne har yanzu yake bibiyar hukumar ku, ba ma hukumar ku kaɗai ba, kusan galibin jami'an tsaro?
To wannan zargi ne da bai zama gaskiya ba. Abin da yasa na ce zargi ne, idan da kwai wanda ya ba da kuɗi anonymously, that is kai ya faɗi sunan shi, ya ba da kuɗi aka ɗauke shi custom, wanda aka ɗauka a shekara ta 2019, shekara 2020 zuwa 21. An fara wancan exercise ɗin shekara 2019, aka gama shi a 2021. Me yasa ma ya tsayi haka lokacin da kawai ita wannan coronavirus da ta zo da waye, ita ma ta kawo tsaiko a cikin wannan abun. Idan da kwai wanda ya ba da kuɗi aka ba shi appointment, ya faɗe shi, ya fito ya faɗa. Babu wanda ya karɓi kuɗi aka ba shi aikin custom. Ni na sani cewa ina gaya maka wannan ne saboda a lokacin kowane local government a Najeriya za ku yi jaraba, idan kai na ɗaya a local government ɗin a level 8 kai za a ɗauka.
Wato kenan AC Abdullahi kenan
Kowane local government a Najeriya, level 8, level 4, level 3, A level 6 haka aka ɗauki wannan aikin. Kuma
To, AC, abin da nake son in tambaya nan kuma na ga jama'a daban-daban suna rubuta mana wannan, suna son mi muku wannan tambaya, kamar waɗanne irin matakai ne kuka ɗauka domin ganin cewa an yi adalcin nan da duk fargabar da ake cewa idan ɗan talaka ya nema shikenan kawai kun dai kawai kira ne ya cika sharuɗa ne kawai ya ci shikenan ba zai samu ba. Waɗannan matakai ne da za ku ɗauka da za su bambanta da zarge-zargen da ake wa sauran jami'an tsaro da sauran ayyuka ma gaba ɗaya a Najeriya?
A Najeriya mataki na farko shine ai gashi abu a buɗe muke, ba a lullube muke yin shi ba. Inda mun yi a lulluɓe shine za a ce ai muna ƙoƙarin mu lulluɓe abin mu yi abin da bai kamata ba. Gashi a bayyane. Me yasa na fito na gaya maka alƙalamin mutanen da suka yi applying? Na gaya maka kuma ga guraben da muke da su. Da komai a bayyane yake, kowane mataki da muka kai na wannan za mu fito mu ma mutane jama'a bayani. Idan mun rage mun dawo yanzu wannan 500,000 sun dawo 100,000 misali, za mu ce saura 100,000 ga su nan. In sun yi jaraba za mu zo mu ce an yi jaraba saura mutum kaza. In mun haka za mu yi duka, za mu yi wannan tsari. Ba sai ka zama dan wani, ni ba dan wani ba ne ba, gani ina sa kayan custom ba, ban san kowa ba. Ni gidanmu an tashi koyarwa ake a gidanmu, ban ba wanda ya taba sa kaki a gidanmu, kuma ni yanzu custom nake. So saboda haka ba lallai sai ka san kowa ba. Ana samun sababi wanda zai saka ya gaya maka cewa ana wani abin ka je kai applying. A wanda zai ce maka to sunaye sun fito maka, je ka duba suna a jarida. Wannan sababi ne, ana aiki da sababi. Amma maganar ka ce wai wani ya ba da kuɗi an bashi aiki a wannan karnin na wa'inda aka ɗauka ka baya ɗin nan, babu shi a ciki.
To ofisa, mu dubi alakar 'yan siyasa. Idan fargabar da ake ita ce idan cikin ku jami'an tsaro kun iya gyara jami'an hukumar ku, manyan jami'an hukumar kwastam kun iya gyarawa sun gaza karɓar kuɗin matasa sun ba su wannan aikin. Wani kuma wuri da ake fargabar cewa za ku samu matsin lamba shine daga 'yan majalisar dokokin Najeriya, daga wuraren zarta, wato fadar mulki ta Abuja ta zartaswa, a executive kenan, za a kawo muku list a ce muku gashi. Ya za ku kauce wannan matsin lamba ɗin?
Na farko kaga ni bana magana da yawun 'yan majalisa ko da yawun fadar shugaban ƙasa, ina magana ne da yawun hukumar customs. Saboda haka ba ni da hurumi da zan faɗi cewa na ina da, ba ni da wani hurumi ko kuma wani abu da zan yi amfani da shi in ce ga wani ya kawo list. Ni ban ga wanda ya kawo list ba. Amma idan an kawo din zaka gani ko zaka ji labari. Babu wanda ya kawo mana list for now ya ce a ɗauki mutane aiki ko ya karɓi kuɗi. In wani ya karɓi kuɗi zai ba wasu aiki, kaga ni ba hurumi na ba, zan iya sani ba. Amma ni ina magana da yawun hukumar custom ne, saboda duk abin da zan faɗa, zan faɗa abin da ya shafi hukumar custom ne. Kuma ni ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne.
So zan yi magana dama abin da mutane suke cewa, abin da mutane suke cewa, ofisa, shine kamar matsin lamba ce wannan wadda ku zai wahala ku iya amincewa akwai ta, amma matsin lamba ce idan 'yan majalisa suka kawo muku sunaye kuka ki amincewa ku karɓa ku ɗauki waɗannan matasan aiki, to zai kasance akwai hukunci a kasafin kuɗin ku na gaba da sauran abubuwa.
To wannan yanayi ne wanda ina ganin idan ka kawo su a cikin program za ka iya tambayar su, amma ni dai ban sani ba, ban gani ba.
Me kuke son ku cimma ne da ɗaukar waɗannan sabbin ma'aikatan?
In ka duba shi ɗaukar ma'aikata a cikin hukumar mu ta kwastam a ko ina ma a kowane yanayi, abu ne wanda ake yin shi a kullum a yau da gobe, abu ne wanda ya zama wajibi sai an yi shi, saboda wa'yansu suna fita, wa'yansu suna shiga. Ga yadda nake maka magana, in ka duba yanzu wannan shekara, duk shekara za a fitar da list a ce misali mutum kaza za su yi ritaya. Dole sai ka nemo wa'yansu kuma suna yin gaba. Dole sai ka nemo gurbin wanda za su zo su cike wa'annan wanda suke, wa'yansu kuma suna ɗagawa suna samun ƙarin girma. Misali yanzu ran da ka ƙara kira na ba za ka gani da wannan rank ba, na riga na canza wannan rank ɗin. Wannan rank ɗin chief superintendent ne, ni kuma yanzu assistant controller ne. So haka zalika wani anini ɗayan shi ne zai hau biyu. Saboda haka sai ka nemo wanda za su cike wannan guraben. Shine dalilin ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma da kwai ɓangaraka da yawa, custom ita kullum tana ƙara buɗewa ne. Da kuma wani ɓangare na custom da ake kira ICT, da sub department ne a custom, amma yanzu kuma ya koma department. So kullum abubuwan nan suna ƙara buɗewa, sannan kana ƙara buƙatar ma'aikata da za su zo su yi aiki a ɓangararka da yawa na Na ita wannan hukuma ta custom. So wannan is a normal tradition that ma'aikata suna ritaya ana ƙara ɗiban wa'insu.
Ka yi maganar ICT, wato amfani da fasahar zamani. Wannan ya kawo ga tambaya ta gaba, kamar waɗanne irin matakai kuke ɗauka domin amfani da fasahar zamanin nan yadda mutane 570,000 da suke neman wannan aikin za ku zazzaɓe haka ya kasance kun yi amfani da fasahar zamani ba tare da an kawo an yi cunkoso, an yi turmutsitsi irin na wata hukuma ta tsaro a Najeriya da a shekara ta 2014 ne ko wani abu makamancin haka aka samu matsala ba har aka rasa rai?
Na farko shi sa za ka ga ai tun daga wajen application ɗin muka inda ba mu da jajircewa a wajen ita harka ta fasaha, da kwai lokacin da ita sabon mu kusan mutum 400,000 ne suke kanta a kowane minti ɗaya. Yanzu muna da matakai da mun yi querying system, za mu san duk wanda shekarunsa suka wuce, kawai system automatically za ta rage musu yawa.
To, ofisa, akwai tambayoyi da mutane suka rubuto daban-daban, amma kafin mu je ga waɗannan tambayoyin akwai faifan bidiyo na ɗan Bello. Na san hukumar ku tana nan tana nazarin shi, da ake zargin hukumar ku ta customs ta danne 'yan arewacin Najeriya ta abin nan haka da sauransu. Kamar me zaka ce kan wannan zargi haka da ake ma hukumar custom, musamman ma controller ɗinku?
Ina ganin bari mu fara kalma wannan zargi da ya zargi ne wanda ba shi da asali, zargi ne wanda yake is baseless. Na yi amfani da wannan kalma ta turanci. In ya ce an danne 'yan arewa, na farko da kwai wani ɓangare na customs, wani gurbi na customs wanda ake kira superintendent, suna matakin albashi na 11. Daga kashi na 11 zuwa kashi zuwa za su je 12. An yi jarabawa, jarabawan nan ta zo da anomalies da abubuwa haka da ba daidai ba ne ba a wasu centers. Aka yi cancelling jarabawan nan, aka zo kuma aka ce a sake rubuta ta. Idan ni ne jarabawa kuma na san na yi jarabawan nan kuma na yi ƙoƙari, sai aka zo aka ce zo sake rubutawa. In dai ni na rubuta da kaina kuma na san ba wani abu ne wanda ba haka ba, so me a ciki? Dukkan su gaba ɗaya aka ce zo sake rubuta jarabawa, suka sake rubutawa. Wa'innan wanda ake ganin ba su yi abin da ya kamata ba suka dawo ba su ci ba. Wanda kuma suka yi abin da ya kamata, yanda suka ci ɗin haka ƙara ci.
To amma shi assistant controller abin da ya
magana ta an danne yan arewa.
Yawa, dama tambayar da nake son yi in a nan kenan, shi dan Bello abin da yake cewa shine kamar hukumar ko ta custom ta fito ƙarar ta ce yan arewa ne ba su da ƙoƙari haka, kuma ana nema a
Wannan magana ba, magana nan kwata-kwata ba haka take ba. Yanda ake deployment, yanda ake tsara tura ma'aikata a Najeriya, ba a duba ma'aikata wai daga ina suka fito. Yanzu tana iya yiwa za ka iya samun 'yan arewa sun fi yawa a Lagos a kudu. Za ka iya samun 'yan arewa a Port Harcourt, za ka iya samun 'yan Port Harcourt a Kaduna, za ka iya samun 'yan Lagos a Bauchi. So idan an yi jarabawa a Bauchi, an yi jarabawa a Kaduna, an yi jarabawa a Lagos, an jarabawa a Port Harcourt, an yi jarabawa a Abuja, baya nuna cewa wanda suka jarabawa a Kaduna 'yan arewa ne. Baya nuna cewa wanda suka jarabawa a Lagos 'yan Lagos ne. Mu abin da muka sani, duka ma'aikatan custom ne, kuma an tura su a su aiki a wannan zone din a customs. So haka ba shi da alaka da wai ka fito daga arewa ko kuma daga kudu kake. So
jarabawa ne assistant controller, abin da wani zai ce shine maimakon watsi da zargin da na dan Bello, me zai hana hukumar ku ta custom ta
Ai ita shi alƙalma ba ma sa ƙarya, alƙalma ba sa ƙarya. A ji a duba alƙalma a gani mutum nawa ne suka samu promotion a 'yan arewa, mutum nawa ne suka samu a cikin 'yan kuɗin. In ka yi jarabawa ka ci ka ci, ba ruwanmu daga ina ka fito. Abin da muke so shine kai ƙoƙari kai jarabawa. Ni ɗin nan da ka gani ba jarabawa ne na ci aka bani assistant controller. Ba wani ne, ba wai saboda dan arewa ba ne ni ko dan kudu ba ne. In dan kudu bai ci ba, ba za a bashi ba. Dan arewa ma bai ci ba, shi ma ba za a bashi ba. In dan arewa ya ci, za a bashi. In dan kudu ma ya ci, za a bashi. In kuma kai taka rawar gani, har special promotion za a baka. Da kwai 'yan Kano guda biyu tare muke da su saboda su suka taka rawar gani wajen makaman da aka kama a Port Harcourt. Yanzu an ba su deputy controllers, dukansu 'yan Kano ne. Deputy controllers aka ba su.
Ba a duba daga ina suka fito ba, abinda ake duba sun taka rawar gani. So ita ma kuma wannan jaraba, in an yi jaraba an ga babu adalci a cikinta da kwai abubuwa da aka sai aka sake wannan jaraba, aka ce to za a yi ta a wuri biyu, za a yi a Lagos, za a yi Abuja, saboda a yi monitoring ɗinsu. Kuma CG da kanshi ya zo ya zauna a gabansu suka yi jarabawar. Kuma jarabawa ce da idan ka yi ka danna kana gamawa za ka san nawa ka ci. Ba wai jarabawa ne wanda wai za a bari a maka kwana biyu ba.
To amma kamar misali Kamar misali shi ɗan
Idan kai jarabawa kana submitting, idan 20 ka ci ka sani, idan 30 ka ci ka sani. Idan aka zo za a fitar da list, in aka ce za a fitar da wanda suka ci 40 zuwa sama, in ma ka san baka ci 40 ba, kaka damu kanka, babu sunan ka.
To assistant controller, kamar shi ɗan Bello yana magana cewa wannan nuna zargin nan na cewa an danna 'yan arewa da ke cikin custom, ana nema a hana su, an ce su ne wasu ci jaraba ba, yana son ya tafi kotu da shi da wasu lauyoyi. Kamar ku hukumar ku tana da abin da za ta iya wanke kanta misali, ko dai kawai dai za ku sasanta da ne kawai a san yadda za a gyara?
Ga fili ga fili ga mai doki, shine ansa na. Ga fili ga mai doki, alƙalima ba sa ƙarya.
Haka.
Ba na son mu zo muna magana arewa da kudu, ni na son mu magana akan Najeriya. Ni ɗan Najeriya ne, ina aiki a custom saboda ɗan Najeriya, ba saboda ɗan arewa ba ne ni. In an tashi kowa za a yi mashi adalci. Kamar yadda na faɗa, jaraba aka yi, idan ka gama jarabawa CBT ce, computer based exam ce, kana gama kana clicking submit, za ka ga scores ɗinka. Idan aka zo kuma za a fitar a ce daga wai kashi kaza zuwa kaza, in kun ci kaza ku za a ɗiba, shikenan. To me kawo magana kuma an danna wani a ciki? Sai in ga bai bincika ba, na son na faɗi alƙalaman ne ya zamanto ina magana kudu da arewa.
Haka to.
In ka duba alƙalaman ma za ka yin arewa ma sun fi ci, sun fi yawa. Wannan alƙalamin ya nuna haka. To a ina aka danne su?
To yanzu za mu je abin da za a ina ga ofisa, watakila za mu bibiyi wannan labarin daga baya, za mu ga yadda abubuwan za su kaya daga ɓangaren hukumar ku da kuma bibiyar da shi mai yaƙi da cin hanci da rashawa ɗan Bello yake bi, haka za mu ga yadda za a samu adalci a ciki gaba ɗaya.
Me yaƙi da cin hanci da rashawa ba matsala, Allah ya bashi sa'a. Kuma ga fili ga mai doki. Ita ƙarya guda ɗaya ce, gaskiya ma guda ɗaya ce. Wanda ya faɗi gaskiya ya sani, wanda kuma an saka shi ne ko kuma yana amfani da wayansu suna amfani da shi domin su cimma manufarsu, so insha Allah haƙarsa ba za ta cimma riba ba.
To AC Abdullahi, mu duba wato abubuwan da mutane suka aiko mana kan wannan wato ɗaukar ma'aikata ɗin da kuke son ku yi.
Na'am.
Abubakar Sani ya ce, DCL Hausa, ku tambayan mana, abin da nake son ku tambayan mana shine a recruitment da aka yi a 2022 a kowace karamar hukuma duka jihohi 36, hukumar kwastam ta ɗauki mutum huɗu. Shin a wannan shekarar ma haka ne zai wakana ko an samu bambanci? Sunansa Abubakar Sani, ya ce yana maka fatan alheri da ka zo wannan tattaunawa.
Insha Allahu za mu duba, da kwai Federal Character Commission, da kwai tsari na ɗaukar ma'aikata. Duk abin da za mu yi sai mun je mun shawara da su, za mu yi abin da doka ta tanada.
To ga kuma wannan shi kuma yana cewa sunan shi Rafael ne koko RCHP Khalid LD, yake cewa DCL Hausa, ku tambayi mana hukumar custom me yasa ba sa ɗaukar kowa da kowa aiki sai wanda ya kama kafar wani, duk da cewa ɗaukar aikin da suka yi wanda ya gabata sun yi ƙoƙari sosai wajen gujewa haka.
Na ɗan ƙara maimaita tambayar kamar an ɗan samu.
Yana cewa ne me yasa ba kwa ɗaukar aiki sai mutum ya kama kafar wani, amma ya ce ya ga alamun ɗaukar aikin da kuka yi da ya gabata kun yi ƙoƙari sosai wurin kaucewa wannan godfatherism da ake cewa.
To kaga ya wanke ni, kaga ban da abin da zan ce, mun gode da aka samu testimony na cewa mun yi abin da ya kamata.
To shi kuma Honorable Abba Habib Abubakar yake cewa idan akwai age limit, wato shekaru, idan akwai, menene age limit ɗin na kowane kada, domin a form ɗin da kuka sanya ba ku rubuta wannan ba.
Eh, muna sana muka ƙi saka age limit, saboda idan muka saka age limit mutane za su ƙoƙarin yadda za su yi manipulating age su ya zamanto sun bi. So amma kaga yanzu da ba mu saka ba, kaga da mun tashi kawai duk wanda ya saka shekarunsa sun wuce za mu wanke shi insha Allah. So wannan tsari ne muna sana muka yi wannan tsarin haka Domin mu avoiding mutane su ƙoƙarin sai sun rage shekarunsu sun shiga cikin wannan abin nan. Amma yanzu da baka ga shekarun ba, kawai abin da muke so ka saka mana yaushe aka haife ka. Mun sani da mun sa ma system za mu gane waye ya kamata, waye bai kamata ba. Kawai ka sa mana an haife
Musu shigo, wato kamar dabaru ne yadda 'yan Najeriya suke da dabaru, kuma sai kuka yi dabaru.
Eh, mu ma sai muka yi musu wannan dabara.
Gashi kuma yanzu an riga an nemi, kowa ya riga ya ba da bayanansa.
Yawwa, kaga ba daman ka koma baya ka ce bari rage.
To Nura ɗan masanin Shagerewa shi ma dai yana magana ne akan labarin cewa duk kowace ƙaramar hukuma an ce za ku ɗauki mutum huɗu, shin da gaske haka ne?
Shi sa bana ina son na ce da kwai na gama da kwai hukuma da take kula da wannan yanayi, ta ba mu shawarwari sosai. Kullum idan ka yi exercise kana samun new perspective akan abin da doka ta ce. So kamar misali wajen sai an buga a jarida, misali sai an yi kaza, so duk abin da doka ya tanada na federal character principles, insha Allah za mu yi shi.
Ga to shi kuma Huzaifa Ashir yake cewa wai me yasa ku custom ba kwa ɗauka aiki duk shekara ne tunda mutane suna so?
Eh, insha Allah da kwai sabon policy da muke so mu yi wanda zai zamanto muna ƙoƙarin yin academy a customs kamar yadda ake da shi NDA da waye. Da kwai jami'a da za mu yi a customs wanda idan ka fito ka gama wannan jami'a za ka fito a matsayin anini ɗaya a cikin custom. So ba tsari ne wanda muke a gaba, insha Allah zai zo ya zama to dole duk shekara sai an ringa ɗauka kamar yadda muke da ita a Wudil na 'yan sanda. So haka zalika mu ma muna ƙoƙarin yin wannan. Da zarar mun kai wannan gaba, insha Allah zai zamanto zai koma shekara shekara.
Akwai wani da na gani ya rubuto, amma sunan shi ya yi ƙasa, yake cewa mutane sama da 500,000, to tunda duka 'yan Najeriya ne, idan sun cancanta me zai hana ku ɗauke su?
Eh, to ai shi sa na ce mashi mu ma ɗin hukuma ce da muke ƙarƙashin gwamnati, sai an ba mu abin da tura suke cewa approval. Ba za mu tashi da sabon mu ce kawai za mu ɗauki ma'aikata ba, sai abin da gwamnati ta ce mana mu ɗauka. So a yanzu dai wannan gurbi da muke da shi na 3,927 shine dama da kuma wannan ɗin da gwamnati ta ba mu mai amfani da shi.
To shi kuma Aliyu Abdullahi yana cewa a tambaye ku kamar nawa ne kuɗin, nawa ne albashi? Wataƙila ko yana son ya bar kasuwancinsa ne ko
Ai da kwai abin da ake kira a civil service oath of secrecy. Wannan oath of secrecy wani rantsuwa ce kai cewa da kwai abubuwan da ba za ka faɗe su ba. Albashin dai ba laifi, za a ci abinci kuma za a yi rayuwa yadda ya kamata insha Allah. Amma dai ba zan faɗi ko nawa ba ne ba.
To akwai Ibrahim Abubakar da ke cewa DCL ku tambayan mana custom kamar yaushe ne za su yi fitar da sunaye na shortlist. Wanda alama mutane sun kagara da jin wannan.
A ai ba shortlisting za mu yi ba, za mu fitar da sunayen wanda za su yi jarabawa. Insha Allah nan ba da jimawa ba.
To akwai dai tambayoyi da yawa da kusan muna da tambayoyi wurin 200 da wani abu haka a yanzu haka ɗin nan da nake dubawa, amma galibin tambayoyin idan ka bibibi su mutane da yawa suna magana ne akan waɗanne matakai za ku yi, wane tabbaci za ku yi ku talaka adalci. Wannan shine babban galibin abubuwan da tambayoyin suke. Ina ga kafin mu kammala sai ka aiki da wannan, ka ƙara yin magana wannan, ka kuma ba mutane tabbaci.
Okay, so muna a ƙarshe ina son na ƙara maimaita cewa za mu yi ƙoƙari mu yi abin da ya kamata a cikin ɗaukar wannan ma'aikata, zai zamanto da kwai transparency a ciki, sannan kuma kowace gaba ta wannan shi yanayi za mu fito mu gaya ma jama'a. Shi sa ma yanzu na yi amfani da wannan dama, na yi amfani da dama da ka bani domin na yi ma mutane bayani akan wani abu. Sannan kuma duk at any time lokacin aiki muna da help desk line da yake functioning, lambobi kusan guda uku da za a iya kiran mu. In ka duba website ɗin za ka ga lambobin, ka kira daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5, 4, 5 na yamma, wannan layi yana buɗe. Za ka iya chatting ɗinmu live chat ta wannan lambobin, duka za mu baka ansa kuma za mu gaya maka in kana da wani kuskure ko kuma kana da wani abu da kake son tangarɗa ko wani abu da kake son a yi maka bayani akan, insha Allah za mu kamar bayani. So ƙofofinmu a buɗe suke a mima mutane bayani akan duk wannan al'amuran da kuma ma al'amura da suka shafi ayyukanmu. Ba ma cewa mu ma'asumai ne, muna kuskure, 'yan adam ne mu, ba komai za mu yi shi daidai ba, amma muna Fata mutanen gari in sun ga inda muka yi ba mu daidai ba su gaya mana, za mu gyara insha Allahu, do ya zamanto mun gudu tare mun tsira tare.
Assistant Controller na Custom a Najeriya, AC Abdullahi Aliyu Mai Wada, DW Hausa tana godiya sosai da ka samu ka shigo wannan tattaunawa.
Na gode matuƙa da wannan dama da aka bani, Allah saka da alkhairi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.